Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma badu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Ci gaba da karatunmu na Dalilul Jami' al-Mufid ila Mutunil Aqidati wat Tauhid. Muna cikin al-Iktisadu fil Itiqad na al-Maqdisi. Mun tsaya a wajen da yake cewa ilam waffaqana Allah wa iyyak. Na'am.
To.
Waffaqana Allah wa iyyak lima yurdihi min alqawli wan niyyati wal amal, wa a'azana wa iyyaka min az-zaygi waz-zalal. Anna salih as-salafi wa khiyar al-khalafi wa sadat al-a'immati wa ulama al-ummati ittafaqat aqwaluhum wa tatabaqat ara'uhum ala al-iman billahi azza wa jalla. Yace ilam, ka sani, waffaqana Allahu wa iyyaka, Allah ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai. Malaman na Allah kullum suna yi wa al'umma addu'a ne cewa Allah ya sa su gane. Ba sa la'anta, ba sa zagi, ba sa cin mutunci, ba sa ƙage, ba sa yarfe, ba sa ɓata sunan mutane. Kullum addu'a suke, wanda bai gane ba Allah ya sa, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. To shi ya ce waffaqana Allahu wa iyyaka, domin tawfiki wa ma tawfiki illa billah. Gamdakatar, dacewa, ganewa, kamawa, riƙewa, aikatawa, mutuwa akai, duka daga Allah ne. So da kan Allah ya sa ka gane, kakkama wanda bai gane ba dariya. In Allah ya sa ka fahimta, kakkama wanda bai fahimta ba izgili, domin fahimtar nan daga Allah take. Kuma ni'imar nan da Allah ya maka ta fahimta, ya kamata ka so kowa ya fahimta. Ni'imar nan da Allah ya maka ta ganewa, ya kamata ka so kowa ya gane. Ni'imar nan da Allah ta'ala ya maka ta shiriya, ya kamata kai fata kowa ya shiryu. Shi yasa ya ce waffaqanallahu wa iyyaka. Saboda ka'ida, inda za ka roƙi wani abin da babba ne a wajen Allah, to ya kamata ka fara fasa kanka tukunna. Shine wato tsarin annabawa da kuma karantawar Annabi alaihi salatu wassalam. Kaga Annabi Ibrahim da zai yi addu'a sai ce rabbana ghfirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Allah kai mun gafara. Sai da ya fara faɗar kansa, sannan kawa iyaye na gafara, sannan muminai. Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan walil mu'minina wal mu'minati. Kaga ya kasa addu'a sa kashi huɗu. Annabi Ibrahim ya kasa addu'a sa kashi uku, shi kuma Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ya kasa ta kashi huɗu. Yace rabbi ghfirli wali walidayya waliman dakhala baitiya mu'minan, wannan al'ummar sa kenan, sanan walil mu'minina wal mu'minati min awwali dunya ila akhiriha. Wato Annabi Nuhu yayi wa kowa addu'a. Allah sa mu shiga addu'a Annabi Nuhu ta cewa Allah kai gafara ga duk mu'minai maza da mata. Haka Annabi Ibrahim shi ma ya addu'a rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina. Haka Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallama wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minati. Ka nemi gafarar zunubinka da muminai maza da muminai mata, duka nema musu wato ainihin gafara. To hatta mu da muka zo a bayan sahabbai sai ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Sannan wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu. Kaga addu'an ta kasu kashi uku: mun wa kanmu, mun wanda suka gabata, da kuma masu zuwa. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu bai shafi wanda suka gabata ba. Kowane mumini, kada Allah ya sa a zuciyarka ka dinga gillu. Gillu wato ka dinga wa mutum fatan sharri, kana jin haushin alheri ya same shi, shine gillu. To kaka sa gillu. Mumini in ya ci gaba ba mu ji daɗi ba, ko in ya ci baya mu ji daɗi. To Allah kaka jarabci zuciyarmu da irin wannan. Wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim.
Sannan Annabi Ibrahim shi ma ce rabbana rabbi ja'alni muqimas salati wa min zurriyyati. Rabbana ja'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina manasika. To daga nan ne malamai suka ɗauko irin wannan farko ya kaji ce i'lam waffaqanillahu wa iyyaka, ko waffaqanallahu wa iyyaka. Allah ya datar da mu, kai ma Allah ya datar da kai. Zuwa ga me ya ce? Lima yurdihi, ga abin da zai yardar da Allah. Abin da zai yardar da Allah ɗin nan kashi uku ne. Min alqawli, akwai abin da faɗa za a yi da baki sai Allah ya yarda. Shi yasa aka ce al-ibadatu ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahirati wal batina. Shi yasa ya ce ma yurdihi min al-qawli wan niyyati, abin aikin zuci, wal amali, da kuma aikin gabbai. Waɗannan su ne dama addini. A cikin ayyukan addini akwai abin da a zuci ake ƙudire shi. A cikin ayyukan addini akwai abin da da baki ake faɗa. A cikin ayyukan addini akwai abin da aikatawa ake a gabbai. Da haka sai akwai ibada badaniya. Ibada badaniya kamar saumu wassala. As-saumu wassalatu da gangar jiki ake. Akwai ibada maliya kamar zakka da sadaka, kaga aikin dukiya ne, dukiya ake fitarwa. Akwai kuma ibada kalbiya kamar tauhidi da itikadi ingantacce. Akwai ibada murakkaba minal mali wal badan kamar hajji, a ba da kuɗi kuma a yi da jiki. To, wa azana Allahu wa iyyaka min az-zayghi wa zalal. Kuma Allah ya tsare mu bayan ya mana muwafaka zuwa ga waɗannan abubuwan guda uku, to kuma ya tsare mu daga waɗannan abubuwa guda biyu. Min az-zayghi, rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wani ya ce Sayyidina Abubakar yana matsawa kusa da shi in yana sallah, zai za a sujjada, abin da yake ta nanatawa kenan: rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Wannan addu'a ita Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fassara da cewa Allahumma ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atika. Allah ka sa zuciyarmu ta tabbata akan addininka kuma ka sarrafa ta wajen yi maka da'a. Domin idan Allah bai sarrafa zuciyarka zuwa ga abin da yake so ba, sai ka ga cewa abin ya maka nauyi. Walakin kariha Allahum bi'athahum fasabbatahum wa qila qawdu ma'al qa'idin. Sai ka ji wani aikin alheri ba ka jin daɗin sa, kana jin nauyin jiki. Da an ce aikin Allah sai ka ji jikinka ya mutu, amma da an ce aikin shaiɗan sai ka ganka a gaba. To wannan shine musifa. Ta ce anna salihas salaf, ba kowane salaf ba, salihas salafi, nagartattun magabata. Nagartattun magabata kenan akwai magabatan da ba nagartattu ba. To nagartattu daga cikinsu wanda ya haɗa sahabbai da tabi'ai na gari, wa khiyarul khalaf, da kuma zababbun mamaya wanda suka maye wa waɗanda suka gabata, wa sadatal a'imma, da shugabanni wato na addini, su Imam Malik, su Imam Shafi, su Abu Hanifa, su Imam Ahmad, wa ulama al'umma, da kuma manyan malamai jigajigai na addinin Musulunci. Ittafaqat aqwaluhum, domin shi la naqbalu ta'adduda fil aqidati wat tauhid, la naqbalu ta'adduda. Za a iya samun ta'addudi a mazahibul fiqhiyya, amma ta'addudi a mazahibul tauhidi wal aqida ba zai yi ba. Shi samun saɓani a mas'alar fiqhu wannan halal ne, amma samun saɓani a matsalar aƙida wannan matsala ne. Idan aka yi saɓani a mazhabar fiƙihu shine ake samun mazahib. Idan aka yi saɓani a matsalar aƙida shine ake samun firak. Albambanci bain al-firaq wal mazahib kenan. Al-firaq in an saba a aƙida to sai a samu firaq. In an saba a fiƙihu kuma sai a samu mazahib. To an yarda da mazahib amma ba yarda da firaq ba. Saboda firak ai ba zai yi a ce ana wa Allah kallo daban-daban kuma a ce ɗaya ba ne. Wani ya ce akwai Allah, wani ya ce babu. Wani ya ce yana sama, wani ya ce yana ƙasa, wani ya ce baya ko ina, wani ya ce yana ko ina. A ce duk sun dace ko kuma duk ba matsala. Ka gani ai mazahib a cikin fiqihu ake samun sa, firak kuma a cikin aqida. Shi yasa ya ce taftariqu ummati ila salayu 70 firqa. Al'umma ta za ta rabu gida 73. Ba rabuwan fiqihu ba ne, rabuwan Aqida ne. Kuma ya ce kullu hafin nar. Kaga da a ce kullu mujtahidin musib a cikin aqida, da sai a ce kulluhum fil janna, amma sai ce kulluhum fil nar illa wahida. Dukkan su yan wuta ne, sai ƙwaya ɗaya ce take aljanna. Masu surutu na yi musu magana. Ittafaqat aqwaluhum wa tadabaqat ara'uhum, ice maganganunsu sun daidaita, wa tadabaqat ara'uhum, ra'ayukansu sun zo daidai, alal imani billahi. Kowa ya ce a imani da Allah, babu wani wanda ya ce ka a imani da Allah. Dukkan waɗannan imani da Allah yana nan. Sannan wa annahu, shi Allah da aka ce a imani da shi, ahadun fardun samadun. Allah ɗaya ɗin nan, Allah ɗin nan ahadun ne, shi kaɗai ne a zatinsa, shi kaɗai ne a rububiyarsa, shi kaɗai ne a uluhiyarsa, shi kaɗai ne a asma'i wa sifati. Fardun kuma abin ɗayantawa ne a cikin komai. Samadun, duk bukatun duniya shi ake kaiwa. Kowa yana da buƙata a gurinsa, amma shi bai da buƙata a wurin kowa da komai. Komai da kowa yana da buƙata a wajen Allah, amma Allah bai da buƙata a wajen kowa da komai. Wallahu ganiyun anil alami. Shine as-samad allazi la jawfa lahu, allazi la yahtaju ila shay. Hayyun qayyum, rayayye ne kuma wadatacce ne. Alqayyum na alqiyam ne. Qiyam wanda ya tsaya da kansa, baya buƙatar taimakon kowa. Ya tsaya da kansa, baya buƙatar kowa, amma kowa yana buƙatar sa. Shine hayyun qayyum.
Sami'un basirun.
Sami'un basirun, mai ji ne, mai amsawa ne, mai gani ne, mai hukunci ne. In an ce sami'un basirun, waɗannan sunaye guda biyu na Allah da siffofi guda biyu na Allah suna kwaɗaitar da mai ibada, suna tsoratar da mai sabo. Haka akwai targibin, akwai tarhibin a cikin waɗannan sunaye na Allah guda biyu. Idan kana yin daidai aka ce maka inna Allah kana sami'an basira, to sai ka ƙara dagewa. Ma'ana duk inda kake Allah ya ji ka, ya ganka. Idan laifi kake aka ce maka wa kana Allahu sami'an basira, to jan kunnen ka ake cewa fa kada fa kai wani abu, Allah ya ganka kuma ya ji ka. Duk abin da kake mummuna zai maka sakayya, duk abin da kake kyakkyawa zai maka sakayya. Da haka wa fi zikir hazil asma targhib wa tarhib.
Na'am.
Akwai tsoratar da mai sabo, akwai kuma kwadaitar da mai biyayya.
La sharika lahu wala wazir.
La sharika lahu wala wazira. Allah ba shi da abokin tarayya ko ba shi da mai taimako. Shi waziri ai shine wanda in za ka yi tafiya sai ka ce wakilce ni, ci gaba da aiki kafin na dawo. Shine kamar ministoci, sai ake kiransu wuzara, ministers, wuzara masu taimaka maka, aiki ya maka yawa, saboda haka wancan ya kula da wuta, wancan ya kula da ruwa, wancan ya kula da jirgin sama, wani ya kula da kaza. In aka ce shugaban kasa duk shi zai waɗannan da kansa, ba zai iya ba, to sai nemi wuzara. To Allah baya buƙatar wannan. Yawa, ko Jibrili da aka sa shi yake kawo wahayi, da Mika'il da ke kula da ruwa, da Israfil da ke busa ƙaho, waɗannan kawai don nuna isa ne, isa ce kawai. Yawa.
Wala shabiha lahu wala nazira.
Wala shabiha, babu kamanceceniya ga Allah. Shabihu wato wanda za ku yi kama da shi ta wata fuska, shi ake kira shabihu. Kamar yadda mathil kuma wanda za ku yi kama da shi ta kowace fuska. Idan kuka yi kama da wani ta kowace fuska, to ya zama masiluka. Isbatul misli li shay'i musawiyan lahu min kullil jihat. Shi za ki cewa wane da wane kamar kwabo da kwabo. Ma'ana kwabo da wuya ga ya saba ma kwabo wajen girmansa da nauyinsa da kuma kalarsa, gabansa da bayansa iri ɗaya ne. Shi ne ake cewa sun yi kwabo da kwabo. To shine mathil. Shi kuma nazir ko shabi shine isbatul misli li shay musawiyan lahu min ba'dil jihat. Ku yi kamanceceniya ta wata fuska, kama ce tsawon ku ɗaya amma kai baki da shi faɗi, ko nauyin ku ɗaya amma shi kaza ne kai kaza ne, a dai ɗan bambanci ta wata fuska kuma an haɗu ta wata fuska. To Allah ba shi da waɗannan biyun duka, ba wanda ya kama da shi ta wata fuska, ba kuma wanda ya kama da shi ta kowace fuska. Wala nazira, ko ba shi da kine, yadda ake cewa sarkin Kano, sarkin Daura, sarkin Katsina, sarkin kaza, kama ce sarkin duniya da sarkin lahira. Ko kuma yadda maguzawa majusu suka kasa Allah biyu, cewa akwai Allahn alheri, akwai Allahn sharri. Allahn alheri shine Allahn haske, Allahn sharri shine Allahn duhu. Saboda haka waɗannan abubuwan guda biyu, da haske da duhu suke bautawa. Wannan wai kana bauta masa ne don ka kuɓuta daga sharrinsa, wani kuma kana bauta masa ne don ka samu alherinsa. Shi wannan ba abin da ya iya sai sharri, shi kuma wannan ba iya na alheri. Amma duk da sun ce biyu ne, sun ce na hasken ya fi daraja saboda shi alheri yake yi tsantsa, shi ko wannan mugu ne.
Allah gare su guda biyu, ɗaya mai kirki, ɗaya mugu. To shine ake bauta musu bin shi mugun da a kuɓuta daga muguntarsa, shi kuma mai alherin da a samu alherinsa. Maguzawa kenan. Kaga maguzanci, ba su san Allah ba ne. Sun dai sun ga abubuwa suna faruwa a duniya guda biyu, ɗaya mai daɗi, ɗaya rama daɗi. Don haka suka ga cewa ba zai yi a ce Allah shi kaɗai ke waɗannan abubuwan guda biyu ba, ya maka daɗi ya maka rashin daɗi. Da yake ba san Allah ba suka ce to lalle su biyu ne, ɗaya mai ɗaya mugu ne, ɗaya an yi hatsari, an yi hatsari, an ji ciwo, an ji rauni, an ji yunwa, an duk shi ne wancan. In an ƙoshi an ci gaba an samu alheri, duk wancan ne. Muku kaga a musulunci shi yasa ai wanda suka karyata kaddara aka ce majusu hazihil umma, ma'ana sun ɗauko aqidan maguzawa. Amma mun san khairihi wa sharrihi, huluhi wa murrihi bi qadari min Allah ta'ala.
ولا عدل ولا مثل.
Saboda wala nadhira wala idla, duk dai waɗannan kusan kalmomi iri ɗaya ne. Idilu shi ma dai kamar taika-taika iri ɗaya. Ka san mangalan jakin an ɗora ta sai an yi balance ɗinta, in ba ka ba zai ta tafiya ɗaya ɓangare yana. To idilu shine mangala ta zama cewa an daidaita ta, yawwa ta yi daidai, wannan shi ake kira idilu.
عدل.
To mislu kuma mun faɗi cewa shine isbatul misli shay musawiyan lahu min kulli jihad. To Allah duk waɗannan abubuwan da malam ya faɗa tun daga farkon la sharika lahu wala wazira wala shabiha lahu wala nadhira wala idla wala mithla, duk dai yana son ya tabbata Allah ɗaya ne ba shi da abokin tarayya a cikin zatinsa da ayyukansa da sufofinsa da sunayensa.
وأنه عز وجل موصوف بصفاته القديمة التي نطق بها كتابه العزيز الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
Wa annahu subhanahu wa ta'ala mawsufun bi sifatihi alqadima, Allah abin siffatawa ne da siffofinsa waɗanda suke tabbatattu na dindindin, ba wai siffar daga baya siffatu da siffar ba, a siffarsa yana nan da siffarsa, sai dai sanda ya ga dama a aikata siffar sai ya aikata. Allazina daqa biha kitabuhul aziz, wanda littafinsa ya faɗa cewa Allah ta'ala gashi nan yana da siffofi kala kala, an faɗe su a cikin Alkur'ani. Allazi la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, wanda barna ba ta zuwa littafin Allah ta gaba ko ta baya. Tanzilun saukakke ne min hakimin, daga mai hikima, hamidin abin yabo.
وصح بها النقل عن نبيه وخيرته من خلقه محمد سيد البشر.
Yace wa sahabi hannaqalu, haka abin da aka ciro shi ta hanya ingantacciya, annabihi, daga annabinsa, wa khiratihi, da zababbansa, min khalqihi, wato daga halittarsa, shine Muhammadin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sayyidul bashari, ana sayyidul bashari wala fakhar, shugaban yan adam baki ɗaya.
الذي بلغ رسالة ربه.
Allazi shine wanda ballaga ya isar da risalata rabbihi, ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min allazina yuballighuna risalati la wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah.
ونصح لأمته.
Kuma ya nasiha li ummatihi, ga al'ummansa, ta hanyar bayyana musu duk abin da ya kamata su yi ko su bari.
وجاهد في الله حق جهاده.
Wa jahada fillahi haqqa jihadi, kuma ya jihadi a tafarkin Allah mafi cikar jihadi. Ma'ana fuskokin jihadi nan da Ibnu Qayyim ya faɗa guda 13 a cikin Zadul Ma'ad, ɓangaren jihadul kuffar da aqsamuhu, jihadul munafiqin wa aqsamuhu, jihadul abin nan amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar na usat, shi ma bi aqsamihi salasa, bil yadi wa bil lisani wa bil to da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi. Shi yasa wanda bai koyi wa'azi daga wajen annabi ba sai yayi kwakyariya. Duk wanda kaga yana kwakyariya a wa'azi, to ba annabi ya kalla ba da zai fara wa'azinsa. Kawai wani ya gani a mambari ya burge shi, kawai sai ɗauka yasa sai ka hakkura kuransa sai ka kwaso. Amma yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa'azi mala akwai ƙayatarwa, akwai ƙayatarwa, kuma da sanin aqsamun nas. Akwai mutumin da lahu naqsun fil iman wa jahalun bil ahkam. Kaifa tata'amal ma'a rajulin lahu naqsun fil iman wa jahalun bil ahkam, kamar rajulun lazi bala fil masjid, haza lahu naqsun fil iman wa jahalun bil ahkam. Ta za ka yi ta'amuli da irin wannan ya zo? Sau da haka kaga da ya zo tsallar fitsarinsa, sahabbai suka yi cakansa, ya ce a ku dakata, ba haka ake ba, ku bani da shi. Yan agaji za ce ku bani da shi. Gama fitsarinsa kaf, ce Ku da za ku yi da dake shi ko a ariku ala baulihi sajala mimma. Sannan kuma sai ya karantar da shi dokar da ya karya. Wannan masallaci ne ba a an gina shi don karatun Alkur'ani da ibada da bautan Allah, ba gina shi don a zo a tsallar fitsari a ciki. Ya ce na gode Allah ya mun rahama da kai, kada ya kowa rahama. Ce laqad hajjar, kuma ya sake wata taɓargazar ta biyu, ya ce laqad hajjarta wasi'an, rahama Allah ta sa'uni wata sa'u gairi, wata sa'u gairi ni, rahama Allah ta yi waliyace ni da kai da sauran mutane. Wannan lahu jahalun naqasun fil iman wa jahlun bil ahkam. Sannan zaka samu wani kuma lahu naqasun fil iman wa ilmun bil ahkam, kamar wanda yazo yace izan fi zina, zai ce akar makalla zina nake son yi, nake son ka bani izini ka ban lasin. Ya san zina haramun ce, amma yana son a bashi lasin shi ya je.
Ba shi dama to.
A bashi lasin, kuma ya zo gaba annabi yana neman lasin din zina. Izan fi azina, ya za ka yi da wannan?
Gaskiya ba zama jagora ba nan zai ci duka.
Na haza lahu naqsun fil iman wa ilmun bil ahkam, akasin na farko. To yayi mu'amala da shi, sai ce zinan nan da kake so a baka lasin ka je ka yi, za ka so a yi da babarka?
La.
Ce a ce sauran mutane wasu a yi da babarsu. Za ka so a yi da ammarka, khalarka, yarka, yar uwarka? Ma'ana matan da suka fi daraja a wajen mutum akwai babarsa, akwai yarsa, akwai shaƙiƙiya ko li abiya ko li ummiya, akwai shaƙiƙiyar uba ko li abiya uba ko li ummiya uba, akwai shaƙiƙiyar uwa ko li abiya uba ko li ummiyar uwa. Ce baya so. Ce to sauran mutane ma ba sa so. Da aka yi gijin sai ya ce Allah ka shirya da shi. Shikenan sai imani ya tashi. Haga haza lahu naqsun fil iman wa ilmun bil ahkam. Akwai kuma wanda lahu kamilul iman, kamilul iman wa jahlun bil ahkam. Wannan ya zaka yi da shi ko? Kamar wanda ya zo da zoben gwal cikin masallaci. Lahu kamilul iman amma lahu jahalun bil ahkam. Sadaka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ganshi da zoben gwal, ya kama cire wurga, ya ce ya ɗayan ku zai ganganta ya ɗauki garwashin wuta ya makala a hannunsa. Ba annabi ya tafi, suka ce ka ɗau gwal ɗinka, ya ce haɓa, annabi ya cire abin da gano na wurgan ɗauka. Ya ce ai kuma wannan na fita sha'aninsa har abada. Lahu kamilul iman amma lahu jahalun bil ahkam. Sai ya jahilci hukunci. Yana ya kamata a yi ta'amuli da shi.
Isa aka masa hukuncin da zafi.
Yawwa, shi ma aka masa hukuncin da. Sana akwai wanda lahu kamilul iman wa ilmun bil ahkam, ka thalathati allazina khulifu. Waɗannan haka hukuncin da aka musu ya bambanta da na kowa, saboda suna cikakken imani kuma sun san hukuncin dokar da suka taka. Shi sa da ya zauna gaban annabi ya ce inda gaban wani mutum na tsaya da na san yadda zan fidda kaina da hikima da waye, amma gaban ka dole a faɗi gaskiya, ba mu je yaƙi ba ko ba mu da uzuri. Aka yi mana hukunci, aka ce to ka ƙare muku magana, matarka ba ka ƙara kusantarta. In ba imani gare ka ba ka iya ɗaukan wannan hukuncin? Kwana 50 kana wa annabi sallama baya amsa, kwana 50 kana wa sahabbai sallama ba su amsa, kwana 50 kana zuwa wajen matarka ba ta sauraron ka, kwana 50 ka haɗu da mutum a hanya, an ka zo taro sai a watse. Na'am, wa ala thalathati allazina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah huwa tawwabur rahim. Sannan zaka samu wani kuma lahu naqasun fil iman, naqasun fil iman, lahu naqasun fil iman wa jahlun bil ahkam. Kamar waɗannan masu zuwa su yi annabi tambaya ɗin nan, yushaddidun fil mas'ala. Daga ƙauye mutum zai faɗo kawai, ce kai ugudu min sautika, ya ce wallahi la aghdu. Kai yi shiru, ya ce an ƙya shirin. Ce a gaban annabi ba ɗaga murya, ce an ɗaga ɗin. Wani zai ce zan maka tambaya zan tsananta. To dole ka san a ƙasamun nas. Kun ga duk waɗannan mutanen da muka kawo, kowanne da annabi ya ta'amuli da shi yakhtalif, yakhtalif.
Gaskiya ne.
Akwai kuma wanda yuhibbu Allah wa rasulahu, yana da imani. A gane ko? Yana da naƙasin iman da naƙasin ahkam din. Ahkam din la ya'rifuha jayidan, imanin kuma la ya'rifu jayidan.
Ka Abdullahi al-Himar, amulaqabu bi himar, yashrabu al-khamra wa ya'ti ila al-majlis. Zai je shagiyarsa kullum, kuma sai ya zo makaranta. Makaranta ba ta wuce shi ta gaban Annabi, kuma gidan giya ya wuce shi. Da daga san Allah yana iya jarabta mutum a kowane zamani don ya nuna maka hukuncin da in gaba ya zo ya za a yi da shi. Za ka yi masa bulala, minar daribu bi kaza, minar daribu bi kaza. Har wani ya kosa ya ce alaika la'anatullah. Annabi ya ce la tu'in alaihi shaitan, la tal'anhu, la tu'in alaihi shaitan, fa innahu yuhibbu Allah wa rasulahu. To duk waɗannan shine jihadi na ɓangaren cikin gida. Ka san kashe-kashen mutane, ka san kashe-kashen na waje, wanda zaka fuskanta mulhidi ne ko shi'i ne ko khariji ne ko mu'tazili ne ko irja'i ne ko waye, kowanne akwai yadda za ka yi mu'amala ta'amuli da shi. Mai ilimi ne ko jahili, ɗan birni ne ko ɗan ƙauye, ya saba ji ko bai saba ji ba. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kammala jihadi gaba ki ta kowace fuska. Ga karanta Zadul Ma'ad ɓangaren Kitabul Jihad, zaka je da Ibnu Qayyim ya baka amsa.
Na'am. Wa aqama al-millata.
Wa qama millata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaye da addini gangam, babu abin da ya tawaya. Ya ce wato hattal khiraqa, har yadda za ku yi tsarki sai da Annabi ya koya muku. Eh, khira'a ta sai da ya koya muku yadda za ku yi tsarki, ba abin da ya rage a musulunci. Karamaka. Wa awdaha al mahajjata.
Mahajjata.
Kuma ya bayyana mahajjata, tafarkin ya bayyana shi gashi nan karara, babu wani duhu a cikin musulunci.
Wa akmala ad-dina.
Didde ya cika addini.
Wa qama'a al-kafirina.
Ya kuma damɓare kafirai, ya kwankwashe su, ma'ana ya karya ƙarfinsu.
Walam yada li Muhammadin
Limulhidin majalan wala liqa'ilin maqalan. Walam yada limulhidin, Bai bawa mulhidi, man alhada.
maqalan.
Alhada shine almailu anil haqqi qasdan, shine ilhadi. Yulhiduna fi asma'i, yulhiduna fi ayati. Allah ya zargi masu ilhadi fi ayati da masu ilhadi fi asma'ihi. Saboda haka mulhidi shine allazi taraka alhaqqa qasadan, wanda ya bar gaskiya da gangan dan kawai ya bata addini. To bai bar musu ƙofa ba. Wala liqa'ilin maqalan, haka bai far mai faɗa ya zo ya faɗi wani abu sabo addini ya cika addinin nan ya cika sai dai ba a ce kaza ba. To babu wannan, ba abin da babu. Kuma an bayyana musulunci ta hanya biyu, ko dai ta hanyar ɗaiɗaikun matsaloli ko kuma ta hanyar ƙa'idodi, wanda abubuwa da yawa za su iya shiga ƙarƙashin ƙa'idodin. Yanzu kamar a babin ruwa, kawai sai ya ce alma'u tahurun la yunajjisuhu shay. Shikenan, kaga ya warware mana matsalar ruwa gaba ɗayanta da wannan hadisi, alma'u tahuru la yunajjisuhu shay. Sai mu duba a qasamul miya, akwai ma nazala minas sama tahir, ma nabata min al-ard tahir, abhar tahir, anhar tahir, kullu shay'in tahir illa ma ghayra launuhu aw ta'amuhu aw bi nijasatin tahaddusu fihi. Haza ijma'u min al-ulama. Nassin illa din bai inganta ba, amma ijma'in malamai ya tabbatar da shi. To idan najasa ta shiga ruwa ta yi mata tasiri ta hanyar canza ɗanɗanonsa ko shaƙarsa ko launinsa, sai a watsar da shi. Kaga ka'ida ya bayar, to sai a ta tafiya a kanta. Yawwa, wal aslu fiya minahi na tahara wal ardu wal siyab wal hijara. Na'am.
فروى طارق بن شهاب قال: جاء يهودي إلى عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
Wani ba Yahudi ya zo wajen Sayyidina Umar, faqala, ya ce ya amiral mu'minin.
آية في كتابكم
Wata aya a cikin littafin ku kuna karanta ta.
لو علينا معشر يهود نزلت.
Da a ce mu ta saukar wa Yahudawa.
نعلم اليوم الذي نزلت
Kuma mun san ranar da ta sauka.
لاتخذنا ذلك اليوم عيدا.
Da mu mai da ranar idi. Su da yake yan biki ne, su ba yan biyayya ba ne, yan biki ne. Ba Yahude ne zai samu akwatin gwal ya saka a taura a ciki, yana ɗauko ta yana girmama ta, amma baya aiki da ita. Shi akwai girmama ba, amma baya aiki da shi. Shi yasa duk al'ummar da ta bari addinin ta ya koma ya juye ya koma bukukuwa, to sai kaga sai dai a yi ta biki, ana rawa, ana tsalle, amma ko ba a aikata addinin. To kaga ba Yahudi ya ce wai su da sun san ranar da al-yawma akmaltu lakum ta sauka, da sun mai da ta ranar idi. Waccan aya su mai ta ranar, kaga kullun idi za a yi ta yi kenan. Kullun sai a yi ta bukukuwa, a yi ta bukukuwa. Ba fa biyayya za a yi ba, biki za a yi. Eh, da tamori.
To yasa addini ranar duk da ya koma bukukuwa, ya koma tsalle-tsalle da kaɗe-kaɗe da raye-raye, to an shi ganga.
قال: أي آية؟
Ya ce, wace aya kake nufi?
قال: اليوم أكملت لكم دينكم.
Aya ta 3, Suratul Ma'ida. Al-yawma, al-yawm ɗin nan, al ɗin nan ana kiranta al, akwai al-ahadul huduri, akwai al-ahadul zikiri, akwai kuma al-ahad az-zihni. Wannan al ɗin da aka sa al-yawma, ba fa yau yau wannan ranar ba, a'a, ranar da ayat ta sauka ake nufi. Don haka al ɗin da ta shiga cikin yawan ɗin tana nufin wannan rana da ku kun santa, shine ranar Juma'a ne, ranar 9 ga watan Zilhijja, shekara ta 10 bayan hijira. So da aka sahabbai sun riƙe ranar, sun sani.
وأتممت عليكم نعمتي.
Wa atmamtu alaikum ni'imati. Imam Suyuti ya bambanta tsakanin akamala da kuma atamma. Yace akmala dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati. Shi addini da yake kaɗan kaɗan yake sauka, kaɗan kaɗan yake sauka, saboda haka sai aka yi amfani da akmala. Ita ko ni'ima da yake zuwa take ta kowace fuska, sai aka ce Atamma.
أتم.
Sannan kuma wannan abu ne da ake gani da ido, shi Alkur'ani. Ita kuma ni'ima abu ne da ba a gani da ido, sai dai kai ta jinta kawai.
ورضيت لكم الإسلام دينا.
Sannan raditu, wato duk wanda ya musulunci yayi abin da Allah ya yarda da shi. Raditu lakum al-islam dina, kenan duk wanda bai musulunci ba, bai yi abin da Allah ya yarda da shi.
فقال: إني لأعلم اليوم الذي نزلت المكان.
Wal makana. Na san ranar kuma na san gurin. Tamam.
نزلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن بعرفة عشية جمعة.
Ice ta sauka, wata wannan aya ta sauka a ranar Arfa, kuma ranar Juma'a da yamma. Bukhari ya tushe mai lamba ta 45, Muslim mai lamba ta 100 ta 317. Kaga kyau mun san rana, amma mu da yake ba buki ne a gaban mu ba, aiki ne a gaban mu.
فآمنوا بما قاله الله.
Shi za ga musulunci ya tsoke bukukuwa, ya mai da su ƙwaya uku, ƙwaya biyu kacal a shekara, ƙwaya biyu ne kacal a shekara, saboda ka aje a buɗe ƙofar bukukuwa a manta da abin da ke gaban mutane. Kullum kawai a zo a ta biki. Yasa biki biyu ne kadai. Shi ma ko bikin sai aka jefa shi ya dace da lokutan ibada. Kuma aka ce babban bikin shine a girmama Allah, litukabbirullaha ala ma hadakum. Kuma aka ce a fito ai sallah, ba a fito ai sharholiya ba, a fito ai sallah, a gaisa, ai sallah, kafin a fita ai sadaka. Wannan ko bayan an dawo ai yanka. Bambancin Idin Fitir da kuma Idil Adha, shi wannan kafin a fita Idil Fitir ake ba da sadaka ta hatsi, wannan ko bayan an dawo sai a yanka rago a raba nama. Wancan hatsi, wannan nama. Kaga tuwo da nama kenan. Na'am.
فآمنوا بما قاله الله سبحانه في كتابه وصح عن نبيه وأمروا.
Ba ko wani taro da aka taba irin wani irin yaƙi da yin wannan, nake ce musu ai musulunci tuni shine addinin da ya yaƙi da yunwa. Na ce idan akwai musulmi biliyan 1 a duniya, kuma a cikin biliyan 1 ɗin nan miliyan 500 ne za su iya fitar da zakka kono. To ka duba kwano-kwano na hatsi sau miliyan 500, tan nawa zai bayar? Allah ya ce a raba tan ɗin abinci, miliyoyin tan ɗin abinci ga masu buƙata.
Ya zama yaƙi da
Kaga an yaƙi da yunwa. Sannan wannan yaƙi ne da rashin tuwo, sannan kuma aka yi yaƙi da rashin cin nama. Idan ka ɗauka a cikin musulmi 1 biliyan, a cikin 1 biliyan ɗinan miliyan 300 ne za su iya yanka rago, miliyan 100 za su iya yanka sa. Kaga za a samu miliyan 400 da za su yanka nama. Kuma an ce akalla ka ba ka ci wani, ka raba wani, ka aje wani. Wanda ka ajen nan duk baki za ka yi kana ba su. Wanda ka cin nan dama kai da iyalanka kuke ci. Wanda ka sauraka ko mutane sun amfana. So da haka akwai ranar cin nama ta duniya, ne ranar da za a wadata kowa ya ci nama. Da za ka ce addini ka gani ta. Saboda haka mu addinin musulunci ba ma sai ka ware wata rana ka kira ta. Na ce ranar wanke hannu, na ce ai ranar wanke hannu mu musulunci kullum ranar wanke hannu ce, domin muna alwala. Kuma da ka farka ma ce aka yi ka wanke hannunka sau uku. In za ka kwanta bacci ka wanke hannunka, don baka sani ba wataƙila hannunka ka da romo ko da ragadada bera ya zo ya gwaguya. Gani?
Haka in tsafta ake so abu musulunci kawai a rabu da wani ranar kaza, ranar kaza, ranar maza ta duniya, ranar mata ta duniya, ranar waye ta duniya, ranar ilimi. Haka mu ikira ne fa, kullum ranar ikira ce.
Kullum karatu. Kullum a kira ake.
Wata mata, to mu dai yanzu an ba mu ranar mata ta duniya, nace an kashe ku. A cikin kwana 360 a baku rana ɗaya, duk ranar da ragowar na maza ne. A kashe ku aka yi. Kun ƙi rabin abin da za a ba namiji, kun zo kuma kun ɗau ɗaya 360, a kashe ku aka yi. Sun ƙi dale zakara, sun zo sun ɗau ɗaya kwana 360, an ɗauki rana ɗaya ba ku kuna murna a cikin kwana 360 an ba ku kwana ɗaya kuna murna. To ka gani?
فآمنوا بالله بما قال الله سبحانه في
Fa'amanu, sun amince, sun yadda, sun karɓa, sun gamsu, sun yi biyayya bima qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihi, cewa duk abin da ya zo alqur'ani na labari ko na hukunci ka yadda kawai, shine imanin dama. Yadda da hukunci gaskiya ne, adalci ne, da yadda da labari gaskiya ne. Duk kenan ƙwaya biyun nan. Dama qur'ani ai ba komai a cikinsa sai labarai, sai hukunce hukunci. Da hukunce hukuncen Allah adalci ne, labaran Allah wa tammat kalimatu rabbika sidiqan sidiqan wa adala, sidiqan fil akhbar, adalun fil ahkam.
Gaskiya. Wa sahha annabi.
Kullum sai yake cewa wa sahha. Sai da idan abu bai inganta ba, ba a ciro hukunci a cikinsa. Shi kuma hukuncin nan akwai al-ahkamun taklifiyya, akwai al-ahkam al-wada'iyya. Al-ahkamun taklifiyya shine a ce wannan wajibi ne, to ya za a wajabta abu ba nasi? Ko a ce haramun ne, ya za a ce abu haramun ne ba nasi? Ko a ce mustahabbi ne, ya za a ce abu mustahabbi ne a addinin Allah ko ba nasi? Ko a ce makaruhi ne, ya za a ce makaruhi ne ba nasi? Ko a ce ya halatta, ba haram ba ne, ba halal ba ne, to da wani nasi? Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba haza halalun wa haza haramun litaftaru ala allahi alkadhib innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun. So ba a wa Allah ƙarya. Waɗannan su ne al'ahkamun taklifiyya. Su kansu ƙarƙashin al'ahkamun taklifiyya ɗin, misalin ka ɗan ko wajibi, za ga wajibin na ya kasu kashi 11. Akwai wajibin muwassa, wanda shi wajibi ne amma lokacinsa yana da yalwa. Akwai wajibin mudayyak, lokaci wajibi ne amma kuma an tsuke lokacinsa, lokacinsa bai da girma. Akwai wajibin zul wajhain, yana da fuska biyu, mudayyaqun min wajhin, muwassa min wajhin. Akwai muayyan, akwai gairu muayyan. Sannan akwai wajibin kifa'i, akwai wajibin aini, akwai wajibin mukhayyar, akwai gairu mukhayyar. Duk aka samu ne na a ƙarƙashin wuju wajibi, a ce wani wajibi ne amma kuma an baka zaɓi cikin abu uku ka zaɓi ɗaya, tilas kai ɗaya, amma ba a ce maka a cikin ɗayan wanne za ka yi ba. Kamar kisalul kafara ɗin nan da ake bayawa guda uku a matakin farko kafin a zo na hudun an kasa ɗaya daga cikin uku. To yadda aka yi tartibin su ba wai sai ka yi tartibin fa. It'amu asharatu masakin min asudi ma tudimuna alaikum fa kafaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqab. Nan zabi aka baka ce ukun nan, an wajabta maka sai ka yi ɗaya, amma ɗayan ba a ce ga wanda za ka yi ba. Ya zama wajibin kenan mukhayyar. Mukhayyar, an wajabta maka kuma an baka zaɓi. A gani? Akwai mubayyan, akwai gairu mubayyan. Wajabta maka abu akai amma ba a gaya maka yadda za ka yi shi. Wa bil walidaini ihsana, sau nawa, yaya ake ihsani ga iyaye? Sai al'adar ka ta shigo. Me ake wa uba a garin ku? In kowa yana goya babansa shine kyautatawa, sai ka goya shi kai ma. In ana masa wanki, a ɗaukan masa ma'aikaci, a ɗaukan masa nas, ko a ɗaukan masa likita, a masa gidansa daban, a bashi kayan abinci, a ɗaukan masa ma'aikata. In sai mutum ya yi haka sana ke ga ta babansa, kuma duk a ciki ba saban Allah, sai kai ma ka yin kana da hali. Saboda kaga an wajabta maka amma ba a bayyana maka sau nawa ba, lokaci ba, yanayi ba, ba a ce yayi yawa ba, a ce yayi kaɗan ba.
Wa amaruhu kama warada min ghairi ta'arrudin li kayfiyya.
Wa amaruhu, kuma sun shuɗar da shi kama ware da yadda ya zo min gairi ta'arrudin li kaifiyati, ba tare da bijira sai sun san yaya abin yake ba. An ce yanzilu rabbuna, an ce yanzilu rabbuna, ya yake sauka? Su ce a'a, ba a zo gurin ba, ba a zo da munan ba, iya inda aka ce mana yanzilu rabbuna shikenan, amma ya yake sauka wannan mu ba mu sani ba.
أو اعتقاد شبهة.
Ko kuma su ƙudire wata shubha au misiliya, ko kuma su ce saukan nan iri kaza ce, ko kuma wata shubha cewa to shikenan, in an ce Allah yana sauka da asuba, to ai asubar ta bambanta da asubar can da asubar can da asubar can. Kaga dai itikadin shubha ya zo. To wa ya saka wannan sauka Allah sai ka mata guri?
أو تأويل يؤدي إلى التعطيل.
Ko kuma ai tawili a ce ana nufin saukar rahamarsa, ba wai shi ba ne ke sauka, rahamarsa ce.
ووسعتهم السنة المحمدية.
Sannan sunna Annabi ta wadatar da su, wa ɗariƙatul maradiyya, da kuma tafarki yardajje, shine tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
والطريقة المرضية. ولم يتعدوها
Ba su ƙetare ta ba.
المردية.
Arridiyya.
الردية.
Walam ya ta'adduha, ba su ƙetare tafarkin Annabi ba, ilal bid'atil murdiya, zuwa ga biɗa mai halakarwa, arriddiya, wacce take jawo ayi ridda.
فهذوا بذلك
Ar-rutbata as-saniya, da haka ne suka samu daraja maɗaukakiya, as-saniya, mai haske, wal manzilatil aliyya, da kuma matsayi maɗaukaki.
فمن صفات الله تعالى
Daga cikin sifofin Allah wanda Allah ya siffanta kansa da shi,
ونطق بها كتابه.
Wa nataqa biha kitabuhu, littafinsa ya furta, wato yazo a cikin littafin Allah qarara.
وأخبر بها نبيه.
Wa akhbara biha nabiyuhu, annabinsa ya bada labari, annahu mustawin ala arshihi, Cewa Allah ya yi istiwa'i akan al'arshinsa, kama akhbara an nafsi, yadda ya bada labari.
مستو على عرشه.
Amma yaya yayi bai shafe mu ba, dama ba a gaya mana kaifiya ba, kawai an ce mana istiwa'i. Mun san kuma Allah ala kulli shay'in qadir, kalas, sai mu tsaya nan. In ka ƙetare nasi to ka shiga rigima, in ka ce ba a yi ba ka shiga rigima, in ka ce ga yadda aka yi ka shiga rigima. To sai ka tsaya inda nasi ya tsaye da kai. Allah ya istiwa'i yadda ya dace da Allah.
فقال عز من قائل إن ربكم الله الذي خلق.
Shine malai kawo ayoyi guda bakwai waɗanda Allah ya bayyana a cikin littafinsa ƙarar cewa ya yi istiwa'i. Aya ta farko, Suratul Araf, aya ta 54: inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Thumma stawa, thumma stawa 'alal arsh. Ka gani, sannan ya istiwa'i akan al'arshin da ya dace da shi. Sannan ya kawo aya ta uku cikin Suratu Yunus: inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Hakika mahallicinku shine Allah wanda ya kagi sammai da ƙasa a cikin kwana 6, sannan ya istiwa'i akan al'arshi wanda ya dace da shi. Sannan ya kawo aya ta biyu, Suratul Ra'adi: allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'alal arsh, wanda ya ɗaukaka sama ba tare da ginshiki da kuke gani ba, bighairi amadin tarawnaha. To nan korewa ne ko tabbatawa ne?
بغير أمد ترونها.
Korewa ne ko tabbata ne? Bighairi amadin, babu wani ginshiki, tarawnaha, da kuke gani, ko bighairi amadin tarawnaha, da wani ginshikin da ba kwa gani.
Babu.
Kore ginshikin aka yi ko tabbatar da ginshikin aka yi?
Babu, ba ginshiki.
Tarawnaha.
Ba ginshiki.
Tarawnaha. To ka ashe kenan wannan gani ne, ashe ba a gani ne, ashe akwai shi din amma ba a gani. Isa kenan kai haka ba ka ji komai ba kuma yana nan.
Kuma ya ce wai ne shi bai ɗau layi ba ba.
Ai shine inna Allah yumsiku samawati wal arda an tazula. Ai a riƙe take a hannun Allah. Wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. In Allah ya sake ta, wa zai iya riƙe ta? Ashe a riƙe take. Yawwa, riƙe take. Yau da haka tarauna haɗin an masa fassara biyu: bi gaira amadin tarauna, ba tare da ginshiki ba wanda kuke gani, ko ba tare da ginshiki ba wanda ba ku, in akwai shi za ku gan shi. To tunda ba ku gan shi ba ya nuna babu shi. Ko kuma akwai ginshikin ba ku ganin sa saboda na isa ne ginshikin, ba irin ginshikin da ido ko me aka yi a ciki isa ne. Idan aka yi ginshikin da baka gani isa ne, in an yi ba ginshikin ma isa ne, duka kowanne isa ce ta Allah. Domin ginshiki shine abin da zaka shafa ka ji shi. To an ce maka akwai shi amma kuma in kai haka ba za ka ji shi ba, shi ma isa ne. In babu shi kwata-kwata isa ne, in akwai shi ba a ganin sa ma isa ce. Allahu akbar.
نعم. وقال الرحمن على العرش استوى.
Sannan a cikin Suratu Daha aya ta 5 ya ce Ar-Rahman ala al-arshi stawa. Ar-Rahman shi yayi istiwa'i akan al'arshi wanda ya dace da shi.
نعم. وقال
A suratul Furqan aya ta 59.
ثم استوى على العرش الرحمن.
Summa stawa alal arsh ar-rahman, sannan ya istiwa kan al'arshi, shine sarki ar-rahman.
وقال
Sannan suratul Sajada aya ta 4, Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma Allah wanda ya kagi sammai da ƙasa da abin da ke tsakaninsu a kwana 6, sannan ya istiwa kan al'arshi.
استوى على العرش.
Suratul Sajada aya ta 4.
وقال
Ta 7, suratul Hadid aya ta 4 ce aya ta 7.
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Yace huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh, shine wanda ya kagi sammai da ƙasa a cikin kwana 6, sannan yayi istiwa kan al'arshi. Waɗannan su ne gurare guda bakwai, duk da hujjojin sun kai 1000. Ibn Qayyim ya kawo hujja 1000. Duk yanzil yanzil yanzil, ai duk hujja ce. Tunda an ce an saukar, an saukar, inda aka ce an saukar, an saukar, an sa baya sauka ya daga sama. Su magana Annabi Musa da sauran abubuwa duk ya ce to, amma waɗannan su ne ƙarara, su waɗannan suke nuna Allah ya isa kan al'arshi. To kaga ai ba magana wasa ba ce Qur'ani ya tabbatar da abubuwa sau shida a guri, wani kuma ya zo ya ce zai musu tawili ko ya kore da sauransu.
فهذه سبعة مواضع أخبر الله فيها سبحانه أنه على العرش.
Wannan su ne gurare guda bakwai da Allah ya tabbatar da cewa isa kan al'arshi. Rawa Abu Hurairah ta qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu.
صلى الله عليه وسلم يقول إن الله عز وجل كتب كتابا قبل أن يخلق الخلق.
Yace haƙiƙa Allah ta'ala kataba kitaban, ya rubuta wani littafi, qabla an ya khaluqal khalqa, tun kafin ya halicci halittu.
إن
Ku duba, ku duba wani abu na Allah, kafin ya kowa sai da ya fara rubuta rahama. Rahama ita ce farko abin da ya fara rubutawa. To da aka gabaki ɗaya addinin Allah rahama ne. Shi yasa Ibnu Qayyim ce duk abin da ya fita daga rahama ya koma azaba tsantsa, to ba addinin Allah ba ne. Duk abin da ya fita daga sauƙi ya koma tsanani tsantsa, ba addinin Allah ba ne. Duk abin da ya fita daga haɗi ya koma wargajewa, ba addinin Allah ba ne. Duk abin da ba mafita a cikinsa, to ba addinin Allah ba ne. To da ya ce inna rahmati sabaqat ghadabi.
غضبي.
Inna rahmati sabaqat ghadabi.
غضب.
Rahamata ta gabaci, ta riga fushina. Rahamata ta riga fushina. Yasa ga Allah ta'ala da ka buɗe Alƙur'ani cewa za ka yi bismillahir rahmanir rahim. Ai Allah yana da wasu sunayen, amma me yasa bayyana wa kansa da sunan mai rahama ne shi mai jin kai? Ya gaya wa duniya, kana shiga Fatiha zaka sake haɗuwa da Ar-Rahmanir Rahim. Kuma ya ce gaba ɗaya addinin ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kenan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin shine Ibn Ashur da ya zo kan wannan aya sai ya ce wannan aya tana da harufa 24.
ما أرسلناك إلا رحمة.
Tana da harufa 24. Ya ce a cikinta akwai mursil, shine Allah arsalna, akwai mursal ka, ma arsalnaka illa rahmatan. Rahmatan shine risala, al'alamina shine al-mursal ilaihim. Ita shi mursil din shine rahaman ma. Wa rabbukal ganiyu zur rahama wa rabbukal ghafuru zur rahma. Kataba ala nafsihi rahma wa rahmati wasi'at kulla shay. Rabbana wasi'ta kulla shay rahmatan wa ilma. Budaka ar-rahmanir rahim. Sannan manzan kuma na rahama, bil mu'minina ra'ufur rahim. Sannan risala ita kanta rahama ce, wa rahmatul lil mu'minin. Sannan waɗanda aka turo kuma al'umma ce marhuma, al'umma annabi al'umma ce marhuma. Ta mutum bai bi Allah da manzansa ba, yayi wa kansa asara. Mai rahama ya turo annabin rahama da saƙon rahama, amma kai baka samu ba. Karama kallon Asara ta yi yawa.
Komai.
Ko bayan wannan kuma sai kuma akwai wannan sifarsa ce, shi Arrahmani ne, Arrahimu ne, kuma rahama sifarsa ce, kuma sai ce khalaqa mi'ata rahama.
Kuma.
Ya saukar da ɗaya, ita biha ya tarahamun nasu fi ma bainahu. Duk wani wanda ya maka abin tausayi ya burge ka, to rahama ɗaya ce daga cikin rahamomi 100 da Allah ya halitta ya kimsa ta tsakanin bayi suke jin tausayi. 99 tana nan a cikin aljanna, mumine za su je same ta.
ما شاء الله. فهو عنده فوق العرش.
To ya ce fa huwa indahu fawqa al'arsh, yana nan a gurin Allah ta'ala fawqal arsh, a burbushin al'arsh. Sai mu tsaya nan.
ما شاء الله.
Kisa addinin Allah shine tsira. In mutum bai samu addinin Allah ba ya tabi sosai. Allah ya datar da mu.